Ni PDP da ke yi. Ai na yi kamfe. An zo an yi haɗin kan APC. An zo an damfari jama'a. An kawo Tinubu. Da mu ce kar ku fara, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi. Kar ka APC. Ƙarya ce, yaudara ce, damfara ce, son zuciya ne, gwada kawunan mutane ne, ci da addini ne, kaza kaza, ba magana hakki a gaban su, ba magana ƙasa a gaban su, ba su iya ba, ba su iya ba. Ka ce eh, eh, na ji, ka faɗa na ji, na fahimce ka, na gani maganar ka, ka ji ko? Amma ban yadda ba.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun ku da jimirin kasancewa da tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na musamman. Inda a yau cikin yarda Allah muka yi katarin samun nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin dattawan Arewa, iyayen ƙasa, wanda ya yi ɗan majalisa tun ya zo ya yi ministan harkokin waje, ya zo ya yi gwamnan jihar Jigawa daga shekarar 2007 har shekarar 2015. Ina nufin Alhaji Dakta Sule Lamido. An kaɗe, barka da warhaka.
So, salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda a gabatarwa na ce, ka je majalisa, ka yi minista, ka yi gwamna. A tarihi ya tabbatar, kuma har yanzu ana marari yadda ka riƙe jihar Jigawa, a iya cewa babu wani gwamna da ya zo ya abin da ka yi, kuma bayan ka tafi babu wanda yanzu yake iya kwatanta kwatankwacin abin da ka yi.
To, da farko na so maka gyara.
Na'am.
Cewa shugabanci na al'umma yakan zo da irin yanayinsa da kuma yanayin lokacin da kuma irin yanayin mutane da irin mu'amalarsu. Saboda haka wannan shine yanayin mulki. Saboda haka wanda ya zo mulki bayana ba daidai ba ne ka amfani da ni akan auna shi. Idan kai ka ba ka masa adalci ba. Kowane gwamna ya zo a lokacin da ya zo da irin yanayin da ya samu wannan lokacin da kuma irin yanayin mutanen da irin tunaninsu da kuma bisa za yi abin da ya kamata. Saboda haka ba a auna ce wane ya yi, me yasa wane ba, ba haka. Kowa yanayin sa yake yi. Ya zo ya nasa, na je na yi nawa, alhamdulillah. Fatan mu shine ni ma na gada na gina akan abin da samu. Saboda haka ba a cewa ba wani ba kamar ka, ba wannan mutum abin da ce ba kamar sa. Shugabanci ne da mulki da ake akan ka'idoji wanda yake lokacin ka zo kai naka mulkin da irin yanayin kuɗin ka samu kaza kaza ka aiki haka. Mai zuwa nan gaba baka san me zai shiga ciki ba, irin yanayinsa ba, ko yanayin ƙasar, ko yanayin zaman lafiyar ƙasar, ko yanayin ilimin ƙasar, ko yanayin mutane su kansu daban ne. Saboda haka ba a cewa wane ya fi wani, sai dai kowa lokacin sai abin da yi ya gama.
Kai wani abu wanda dama ake zata wurin ku kuma aka san ka da shi na dattako, ka riƙe jihar Jigawa, ko in ce tun ma ana tare da tsohuwar jihar Kano, wanda ka riƙe kujerar muƙami na majalisa. Ya kake ganin yadda 'yan siyasa suke gudanar da harkokinsu yanzu? Yanzu ka ce ba a kwatanta wanda ya wuce a baya da wanda yake gaba, amma yanzu sai ka ga kusan kowa da magoya bayansa suna kallon mai gidansu, mai gidansu, mai gidansu kaɗai.
To, yanzu yanayin wanda yake mutane sun samu dama, ilimi ya bazu ko'ina, so kai ya waye. A lokacin mu, lokacin da ake PRP, na san an yi ne ba a lokacin ne ma ba san mene ba. Amma lokaci ne a NEPU sa da wani sa da aƙida da philosophy ne, shine falsafa ko?
Ne, falsafa.
Falsafa. Da kuma ainihin manufofi akan me yasa ake siyasa. Saboda haka mutanen NEPU zaka fata su takwas. Yanayi ya faru ne shine a lokacin nan ana mulki irin na sarakuna. Ana cewa a zuwa ga sarki, Allah ya fi da zaman ka. Domin cewa su ne sarakunan musulunci a wancan lokacin. Saboda haka mulkin da ake a wancan lokacin a kan sarakunan musulunci, to mafi yawancin malamai a cikin birni a soraye da ƙauyuka, a wajen tafsiri ko jalalaini, a wajen ainihin karance-karance ake na ainihin tarihin musulunci da ɗa'ar musulunci da yadda musulunci tsara shugabanci. Wannan malaman su ga cewa a ina an ce suna sarakunan musulunci, amma abin da suke a mulkin ai ya saba da musulunci. Ka gani ko? Saboda haka ilimi ne ya kafa NEPU, domin suna ganin cewa a shugabanci ga yadda Allah ya ce a yi.
Sannan sarakunan ba sa yi wani abu. Saboda haka su yan NEPU ce to sarakuna, eh, tunda kuje kun sarakunan musulunci, ga yadda ake shugabanci: a kare hakkin mutum, a kare amanarsa, a karrama shi, a kare rayuwarsa da dukiyar, kaza kaza kaza, sannan ya mata tarbiyya ya tashi a matsayin mutum nagari wanda ya san me ainihin mu'amala mai gaske. To ba kwa yi. To wannan abun shine NEPU. Kiran wannan ce ai daidai shine NEPU. To wannan kiran da malamai suka yi shine sarakunan suke cewa a'a, eh, ba su da kunya, ba su sun raina manya, kaza kaza kaza. Saboda haka cewa ka yi daidai, ni na yadda ka shugabance ni, ka mulke ni, na baka mana kaina da dukiyata. To in baka yi ba, na ce a to raka da baka ba, to shi zaka ce ba da kunya. Ma'ana shine kamar baka so na kai mun aikin so nawa, in zo in ce babu kayan nan, ka ce ba da kunya. Domin ai mulkin ai jama'a ke mulki, shugabanci ai mutane. Saboda haka shi shugaba don mutane aka yi shi, ba yi mutane don shugaba ba, shugaba aka yi don mutane. Saboda haka idan bai daidai ba, to ka da yanci kace ba daidai ba. To wannan ne na a lokacin da cewa a yi daidai. A lokacin NEPU da PRP ba a magana kwangila, ba a magana kansula, ba a magana ciyama, ba a magana dan majalisa, ba a magana gwamna, ba a magana wani abu. Kawai ana shi ne a yi mulki yadda Allah ya tsara shugabancin al'umma akan adalci da kare hakkinsu. Wannan shine aka nufi. To wannan abin a wancan lokacin saboda akwai jahilci, babu ilimi sosai na zamani, sannan sarakuna ana tsoron su. To wannan rigimar da aka yi shine a kawar da tsoro daga ainihin talaka, ya tayi magana akan hakkinsa, a ba shi ilimi don ya karanta ya san daidai ya san rashin daidai. To wannan abin shine NEPU, shine PRP. Saboda haka da aka yi zaɓen da aka yi na 1979 ka haife ka, daga wani rana waƙiya ta sauka. Amma a siyasance maka ce Allah ya mai ikonsa, domin shine an waye gari wanda ba dan kowa ba ya zama kowa. A da ba ka zama komai sai kana dan wani. Ba za ka zama dan majalisa ko wani katon mai kwangila ko wani katon ma'aikacin wani ba, sai kana dan wani jikan wani. To saboda haka cin zaɓen PRP 79 lokacin Rimi, a lokacin da aka talaka suka yato, aka ce yau an waye gari da wanda ba dan kowa ba yau shine komai. Su ne ministoci, su ne 'yan kwamishinoni, su ne 'yan majalisu, su ne kaza kaza. So daga wancan lokacin zuwa yanzu, daga NEPU, daga PRP 78 zuwa yanzu, ana magana shekara wajen 48. Ka gani ko? So a wancan lokacin akwai jahilci, akwai tsoro. A yanzu irin ku ne manya a Najeriya yanzu. Ko ne ma'aikatan gwamnati, ko ne kansuloli, ko ne cewami, ko ne directors, ko ne perm sec, ko ne engineers, ko ne aka. Saboda haka ba maganar tsoro, ba maganar cewa ɗan waje kama ne. Wanda ke gwamna a yanzu a Kano ba magana da wataƙila sai jikan wane, amma yanzu kowa maza iya. 'Yan talaka sun hau gwamna a Kano, sun hau gwamna Jigawa. Saboda haka wannan shine a gane cewa wannan shine ainihin cimma burin NEPU akan alhamdulillah abin da aka mutu akai yan NEPU suka sha azaba, aka ɗaure su, aka wulaƙanta su. Alhamdulillah yau 'ya'yansu sun 'yantu, yau su ne kan mukami. Bari maka misali. Lokacin da ke minista, akwai mai shari'a, wani mutumin Ilorin, Justice wani Allah, Justice, na manta shi wallahi sunansa. Zan tuna kamar kaga wannan. To lokacin mutum Malam Aminu Kano ne, ya yi NEPU. Mutum Malam Aminu Kano ne, mai shari'a ne a Najeriya. Akwai wasu mutane Nufawa guda biyu sun je wurinsa. Suka je wurinsa sai ce musu, "Ah, alhamdulillah, yau da mu da kun yi NEPU. Yau ga ɗanku nan ɗan PRP na minista a foreign affairs, ku je ku gaida shi." Suka zo, wallahi ba san su ba. Aka zo shi ko bai yawan waya ba, kawai ya ce kar a zo. Suka zo wajen sakatariya ta, suka ce ga wasu tsofi daga sun zo, wasu tsofi daga Niger, daga Bida ne kuma daga Niger suka zo. Amma sun ce ‘yan NEPU ne su. Na ce a kawo su. Suka shigo, na tayi na tare suka zo. Na ce zauna. Na kira sakatariya ta Agnes, Agnes, eh, tambaye su me za su sha. Suna son tea ne ko lemo ko me. To suka zauna, ban da fita, sai suka fara hawaye, suka fara hawaye. Na ce lafiya? Ka ce yau, na ce lafiya, kuka me faru? Na ce alhamdulillah, yau a ce wai yau mu ‘yan NEPU mun sha azaba, ake ba mu isa ba, ake wulaƙanta mu, yau an waye gari yau a mulkin Najeriya, yau ga mai mulki yau ya kira mu mun zauna ɗan mu, har ma ya ce mu so mu sha. So Allah maka gode, Allah mun gode maka, Allah ka biya mu.
Shi ke yau akalla yau masu mulkin nan masu ra'ayi mu ne, tarbiyyar mu ne, irin ne. So abin da ke faɗa nan shine duk abin da ake a yanzu, in ma me ake yi, ba abin da ake akan matsayin jahilci ko tsoro. A da ana tsoron sarki, ana tsoron mai anguwa, ana tsoron hakimi, ana tsoron dagaci. A da babu ilimi, akwai jahilci, so ana musu burga, ma'ana ana cin su bugu, ana cin su da mali. To a yanzu duk da kaje, duk da kaje a arewa yanzu akwai ɗan jami'a a wannan gurin ko ƴan manyan gaske sun gama jami'a. Duk inda ka je, idan ka je kana hukumi a yanzu ko ina arewa, dukkan ma'aikatan gaba ki ɗaya tun da kan masinja har zuwa director ko kuma HOD a kowane ɓangare, 'ya'yan talakawa ne. A Sokoto ba jikan ɗan Fodiyo, a Kano ba jikan Bayero, a Maiduguri ba jikan El-Kanemi, a Jigawa ba jikan Sarkin Dutse ko Sarkin Kazaure ko jikan Sarkin Hadeja. Idan ka je Bauchi ba jikan Yakubu. Idan ka je Adamawa ba jikan Lamin Adamawa, Modibo Adamawa. Duk inda ka je a Najeriya gaba ki ɗaya, tun daga ƙananan hukumomi ko ina har zuwa jiha, ma'aikata tun da kan ma'aikatan gwamnati har zuwa ma'aikatan gwamnati, daga masinja zuwa permanent secretary zuwa head of service zuwa SSG da kwamishinonin da 'yan majalisun, in ka je sama da ministocin da 'yan Masar da kowa da kowa, dukkan su 'yan talakawa ne, dukkan su 'yan talakawa ne. Ba wanda ya je wurin akan shi ne ɗan wani jikan wani. A da ba ka zama suna ɗan wani jikan wani. A yanzu duk 'yan talakawa ne. A da aikin ana matsayin alfarma, a baka ruwan sha alfarma ce a da. Amma yanzu ikon ka ne, hakkin ka ne. Na magana shine idan da can an rigima akan cewa ba a ba da haƙƙi a matsayin alfarma sai alfarma. A yanzu wanda aka danne ɗin 'ya'yansu ne suka aka haifa yanzu suka ilimi. 'Ya'yan talakawan da aka yanta su suka ilimi a yanzu, su ne mukamin, suna abin da ya kamata.
To ai tambaya ta kenan ta gaba da kace da ana yi na alfarma ake yi ta mutum bai ma kamar bawa bawa.
To a yanzu To kai zan tambaya yanzu ai.
To yanzu kuma fa?
Ai kai zan tambaya yanzu. Na ce kai nan your own generation. Daga aikin gidan rediyon, da gidan talabijin ɗin, da kasuwancin da ake yi, da ma'aikatan gwamnati, da ko ina da ko ina, ana yin daidai? Kuna yin daidai? In kuna yi fine, ka gaya mun, in ba kwa yi ka gaya mun. Kuna yin daidai? A mulkin kuna yin daidai? A zo ƙaramar hukuma ana maganan babu ruwa famfo a kan son ya lalace. A wannan ƙaramar hukumar akwai 'yan talakawa, su ne masu muƙamin nan, su ne ciyamomi, su ne kansiloli, su ne kaza kaza. Garin ubanka famfon shan ruwa ya lalace, amma ba za ka sa a gyara ba. In da masu yin masu mulki ne 'yan wani jikan wane, a yanzu kai ɗan talaka ne, kai ubanka ne a wannan wurin, duk ba za a gyara ba.
To ranka ya aka aka waye gari a haka?
Kai zan tambaya. Duk magana shi ne a yanzu shi a wajen tarbiyyar da ake yanzu, daga iyaye a gida, a gida zuwa anguwa, zuwa addini ya girma, zuwa ainihin makaranta. Duk maka shi ne ana gina ka ne akan ɗa'ar gaskiya, kai mutunci, ka san kai hankali, ka san hakki, ainihin ka riƙe amana, kai daidai ka girma. Abin da yake nan har zuwa ka je makaranta, har gama jami'a. Kai wajen nan za ku takarda ce yau an same ka cewa a halayyarka ta ƙwarai ce, iliminka ya kai, ko?
Haka ake rubutawa.
Fine. Halayyarka matsayin mutum, halayyar na mutum, halinka akwai ɗa'a, akwai kunya, akwai mutunci, akwai amana, akwai tausayi, akwai sanin riƙe kaza kaza kaza. A ilimi kuma ka kai duk inda so inda aka mukami za ka riƙe wannan mukamin da iliminka. Sannan baka takarda ko ta digiri. Found worthy in learning character. Fine. Ku ne a yi ma'aikatan a yanzu ko ina. Ko ne in the bureaucracy, ko ne in the civil service, ko ne a private sector ɗin. Ka gani ko? Ko ne 'yan kasuwar, ko ne a bankunan, ko ne a gidan rediyo, ko ne kaza kaza. Kuna yin daidai?
To ai shi yasa.
An yaye ku shi da ai an koya ma kai daidai ɗin ai. Ko? Me rage maka? To bari mu shi ƙasa ƙasa. In maka misali. Kai mahaifinka da ya haife ka, me bai maka ba?
Babu.
Babu ko? Tarbiyya bai maka mai kyau ko?
Yayi, eh.
Good. Sannan karatun da ka yi na gwamnati, ai an tallafa ma ko? Har ka samu digiri ko?
Eh.
Irinka, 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 ko an masa aiko? To, an rene ku akan cewa ku yi daidai, to ku ne a mukama a yanzu a ko ina. Idan ka ce ba yi ba yanzu, laifin waye?
Yanzu so nake mu ɗan wani waiwaye kaɗan. A matsayin ka wanda ka zauna majalisa, Za mu dawo.
Shi ne. To, fine.
Ka zauna majalisa, kai minista kuma kai gwamna.
Yes.
Ka san ka fi ni ganin kai a sama kake, ni kuma ciki nake.
Yes.
Ina aka samu matsalar?
A'a, ai matsalar shi da kai kaji ko? Aikin minista ko gwamna shine aiki da al'umma. Ko ba gane ba? Wato shi shugabanci ba jama'a aikin banza ne. To in jama'a sun ce ba mai da ba za ka yi, za a zo zaɓe a yanzu. Za a zaɓe ka ɗan majalisa, sai ka ba da kuɗi. A zo a layi, ana ba da kuɗi, ana zaɓe. Ko? Ba a yi?
Ana yi.
Kana magana shugabanka, wanda zai je wakilce ka. Amma ka ce ba kuɗi. So, ɗan sanda mai sasa layin, ɗan sanda da yake wannan wurin kan ai daidai, shi mai sa mutane a layin. Malamin zaɓe ne kuma zaɓe INEC mai rubutu gaske, shi za ba kuɗi ƙarya. Ka ji ko? Shugaban jam'iyyar da na wannan wurin sassa da kai, ya so ya so da ɗan PDP, ɗan APC, a cewa za mu na abu, haɗu mu ba mai kuɗi. Dan mai wakili zai zo, mai takara a PDP za a kira gefe ɗaya, kawo wani abu ne ya bayar. Sannan kuma mai takara a APC shi ma a kira shi bayar. Mai takara a NPP ba ka ke ba. Saboda haka kasuwanci, zaɓe ya koma kasuwanci kamar trade fair ne. Na magana shi ne, in kana ganin kai mai wayo ne, to wayan wawa ne, wayan soko, wayan mara basira, mara hankali, wanda yake wayan cewa na yarda na miƙa rayuwa ta gaba akan biyan buƙatar wani. Don ba za a ka ce dan kana da wayo a ba kuɗi. Ka gani ko? Sannan ka ce ai maka shugabanci mai kyau. Ba zai ba. So da haka wajen zaɓen da malaman zaɓen da 'yan sandan da ba jefa ƙuri'ar da 'yan takara dukkanin su ga baki ɗaya kaf ba wanda yake dan ƙasa sai dai biyan buƙata. To ya za a yi to abin yaro? Bayan ku an ku cewa ku yi daidai a wajen ilimi, an ce ku kula da ilimi. A wajen da'a ko a domin hikimar ku yi, kun ƙi, to zai muku.
To yanzu abin da nake so tambaya, mu dubi arewa. A kana daga cikin waɗanda ake ganin kuna da Najeriya a zuciyarku kuma Najeriya kuke kallo. Amma ga shi mun zo mun tsinci kanmu a wani yanayi wadda a iya cewa jihohin arewacin Najeriya 19 babu wata jiha wadda ba ta da wani irin matsalar tsaro, ko dai na ɓangaren ka ga masu aƙidar addini na rigima na tada hayaniya a ce kaza da kaza, ko kuma a'a ma rikicin manoma da makiyaya, ko kuma a'a ma satar mutane a basu kuɗin fansa. Ina ya kamata 'yan arewa tukun su fara mai da hankalinsu domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan tashi-tashin hankalin?
Ya aka yi wani abun ya wanzu? Ya aka yi wani abun ya wanzu? Da ai ba a yi ko? Ya aka yi wanzu a yanzu, ya aka yi wanzu, ake yin su a yanzu. Shugabanci. Shugabanci ko ina, domin shine shugabanci yanzu ai shine shugabanci ya koma matsayin sana'a biyan buƙata.
Yanzu babu
Da 'yan siyasa, da shugabannin kowane ƙungiya, da shugabannin addini, na kowace ɗariƙa, dukkan su yanzu shine ana yi ne akan biyan buƙata. To idan aka riga ce gaba ki duk gaba ki al'umma gaba ki al'umma gaba ki kaf an bar ai daidai, an ba magana amana, ba magana tausayi, ba magana haƙƙi, sai biyan buƙata da malaman da 'yan siyasar da ma'aikatan kaza, to ya za a zai gyaru? So rashin ɗin ainihin son zuciyar wa'annan manyan ne ika haka. Saboda haka gyaran abin yanzu akwai wuya, amma magana shine mutane za su samu shugabanni masu wannan ɗa'ar, za su yadda? Yanzu za ka takara, na za ka fasar. In za ka takara ma ko an ce wani kuma wani ma ce ɗan takara sai biya kuɗi ga ainihin kartugin wannan jihar. Kartugi ne shi. In zai takara sai ya ba wannan kartugin kuɗi. Eh? To saboda zan takara, kai kartugi na ba kuɗi, ka ba ni kiti na yi takara, to ko ma wa aiki da da kai. Ni ma sai zai fita kuɗi, ni ma tuna investment ne, na investing sai wajen ne riba ta. Saboda haka wataƙila sai gaba ki komai ya rushe, sannan wani abu sabo ya fito. Amma dai yanzu kam a waye gari a ce a ƙasar arewa, ƙasar musulmi arewa, wuri kamar Sokoto, Cibiyar da aka fi da a zo a ce yau mutum shine ainihin abun kasuwanci a matsayin ainihin maybe damin gero, ko a matsayin buhun wake, ko a matsayin saniya, ko a matsayin wani abu abun kasuwanci. In kama ka riƙe ka in ci a biya ni. I mean, ai kuma ka sami, ai kuma abun, ai kuma an gama ai. A ce a'a, an bar kasuwancin sukari, an bar kasuwancin Dangote na siminti ko na makaroni ko na aje kasuwa Gujungu ko aje sara a sara ba ko aje abun nan a ɗibar ganin a kai Lagos, an bar wannan. A'a, yanzu ne in kama ɗan uwana mutum riƙe shi in ce a bani kuɗi, shine kasuwanci, shine jari. Kai kuma ba ƙasa ai.
To amma ya aka yi aka waye gari a haka?
Duk duniya duk duniya bani kuna hukar sai Najeriya, duk duniya.
To ya aka yi aka waye gari a haka?
Son zuciyar yan shugabanni da mabiya.
To shugabannin nan, ka san akwai waɗanda suke ganin kamar ku da kuka yi mulki farko farko, ko kuma in ce kafin kuma akwai waɗansu ƙila abubuwa, akwai zarge-zarge da ake yi, kamar akwai wasu abubuwa da ake ganin kuma kuna da hannu a ciki.
Kamar me?
Yawwa, a batu ake na shugabanci. Waɗanda suka zo yanzu suke karɓar shugabancin nan, su ma yaran waɗansu ne, ko a ce waɗanda suka karena a baya su ne suka taso suke haka. Me ya kamata a faɗa musu?
Su suwa?
Su waɗanda suke kan madafun iko a yanzu.
Me ba sani ba. Zaka takarar gwamna, ai ka da ilimi. Ka san me ake gwamna, ka san me za ka yi, ka san me hake. Zaka dan majalisa, ka san aikin dan majalisa ai. Zaka ta kansula, ai ka san me za ka yi. An baka kwamishina, ai ka san aikin ka. An baka minista, duk maka ai ka san me za ka yi. Ko ba sani ba? Ba sani ba? Kana yi?
To in mutum bai yi ba, me ya kamata a yi masa? Mu muna ganin kamar akwai rashin hukunta.
Dalili shine ai ƙasar akwai doka, akwai oda akan in kai kaza ga hukunci. To magana shine yau a Najeriya babu magana doka ko bin doka, babu ita. Ta ko ina. Daga can sama inda ke cewa har ka zo ƙasa. Ma'ana shine ana doka da oda ne domin ainihin sarrafa ainihin rayuwa mai sauƙi. Alal misali, traffic light nan, traffic light fa za a sa ja, ba za a tsaya ba. Saboda haka idan ƙasa ƙasan nan a ce ba mu da wani kamar benchmark, wani wani mataki wanda yake cewa daga nan a ja layi cewa kar je ƙasa.
mataki, daga nan an tsaya.
Ka gane ko? A jani cewa dole kowa ya bi doka da oda. Tun da kan dokar hana fitsari a gefen hanyar da ake, da kuma dokar overloading, da dokar danja, da dokar ainihin ba da hanci. Sannan idan an yi aiki ma'aikaci, in ake ko ina ana bin doka da oda, ai magana ta ƙare. To babu doka ba oda, kowa ke kara zube. Ta ci barkatai. To me kake so a yi?
Bari taɓa batun siyasa. Gashi muna shekarar 2025, wato kusan a ce tsakiyar mulki kenan, amma abin da ya bayyana ga musamman 'yan arewacin Najeriya shine kamar gwamnatin APC ta fi mai da hankalinta ga ɓangaren kudu maso yammacin ƙasar nan a harkokin gudanarwa. Akwai wani abu da ya jawo haka?
Ni PDP da ke yi. Ai na yi kamfe. An zo an yi haɗin kan APC. An zo an damfari jama'a. An kawo Tinubu. Da mu ce kar ku fara, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi. Mutane suka ce eh, ka faɗa, mun ji, mun fahimta, mun gane, ba za mu yi ba. Ai za mu yi kai. Kar ka APC ƙarya ce, yaudara ce, damfara ce, son zuciya ne, gwada kawunan mutane ne, ci da addini ne, kaza kaza, ba magana hakki a gabansu, ba magana ƙasa a gabansu, ba su iya ba, ba su iya ba. Ka ce eh, eh, na ji, ka faɗa na ji, na fahimce ka, na gane maganar ka, ka ji ko? Amma ban yadda ba. To zan maka. Ya zan maka? Saboda haka ka yi son ranka. So ga wani faruwa na yanzu, ba shi kenan ba?
Ga shekarar 2027 na zuwa.
Eh?
Ana batun cewa a dawo da tsohon shugaba Jonathan ya takara. Kuma ana ganin kamar kai ma ka ɗan nuna cewa eh, ya kamata ya dawo ɗin. Lokacin da ya riƙe ƙasar nan abubuwa da yawa sun taso. Kana ganin aka ƙara dawo da shi ba baya za a koma ba?
To ai gaba yanzu, a bashi, ai gaba. Ba shi kenan ba? A bashi ai gaba, a cigaba da Tinubu. Ko shi yake so ai ko? You see, PDP a mulki daga 1999 zuwa 2014, duk abin za ta yi a matsayin mulki dai ainihin kwatanta gaskiya ta yi shi.
Mulkin Obasanjo zuwa Jonathan. Ma'ana Obasanjo, Yar'Adua zuwa Jonathan. Akwai zaman lafiya a ƙasar, akwai haɗin kai a ƙasar, akwai arziki. Abin da suka raba mu an fara gyara su. Muna suna a duniya, muna kurjini a duniya. Aka zo wani son zuciya ya zo shigo ciki. Aka zo aka ce PDP ɓarayi ne. Mu ina cin ɓarayi ne mu. An ce PDP arna ne, ni ina an ce min Kirista, an ce min pastor. Ka ji ko? PDP su ne 'yan Boko Haram. PDP su ne masu duk wani bala'i na duniya. Aka ce PDP ne akan ƙarya, akan biyan buƙata. Domin me? Saboda a lokacin akwai wani waliyi, shi Buhari yana so ya takara Najeriya, wani waliyi, shi Buhari. Fine, aka zo aka wulaƙanta mu, aka ci mana mutunci. Wannan gidan da ke zauna ka, wai dan Buhari ta zaɓe, ya faɗi zaɓe, aka ƙona shi, aka ƙona mu. Wannan ofis ƙona shi aka yi. Aka je gidana za a kashe mata da 'ya'yana za a kashe, saboda me? Saboda na ƙin Buhari a wancan lokacin. Okay? So, idan ka ce PDP, fine, ai shafi biyu ne tarihin Najeriya. Shafin farko PDP, shafi na biyu APC. A lokacin Obasanjo zuwa Yar'adua Jonathan, ga abin da muka yi. Abin da nake cewa Jonathan a yanzu shine, lokacin Jonathan, in ma me, in ma me, in ma me, mutum wanda yake akalla kuma za ka iya mu'amala da shi.
Ya, amma fa lokacin Jonathan, Lokacin Jonathan fa kai ɗaya akwai fa batun Boko Haram fa, inda mutum bai
Ina kai ka. To, yanzu ai an samu Boko Halal ko? Yanzu ba hina ana Boko Halal ba, kuma abin nan Lakurawa halal ba, ana bandit halal ba, ba yake nan mura ba?
Eh, to ai shi yasa ake ganin kamar duk da waɗannan abubuwan kuma a iya cewa a dawo da shi, ba ku ganin kamar ya kamata ku duba dai cikin ku a duba wani.
To fa yanzu ka yi mana. Ba yake nan ba?
Ni amma to ai.
Ba za ka yi ba? To shi ne kai kace an ci a Jonathan, ina son baka hujja kansa. Ka ce baka yadda ba.
A ba yadda ba ne, wai hujjojin da mutane ke faɗa su ne nake ganin cewa.
Sai a duba cewa a lokacin nan me Jonathan ya yi a Najeriya na daidai. Mutum mai mulki kamata ce in talakawa sun yi ƙara ya ji magana. Duk abin da aka yi a matsayin policy, in jama'a suka yi ƙara yana fasawa. Domin shi ne ake amfanin mulki shine ya ji ainihin ra'ayin mutane da kuma suna ga cewa ya tausaya musu ga ko da abin nan daidai ne. To amma ga shine ya gyara shi da yake za a fahimce shi. Wannan ya ƙara aka yi zanga-zanga. Buhari shine kan gaba da Tinubu. Ko? Amma Jonathan a lokacin nan ilimi shine mafi komai a Najeriya. Ni na faɗa cewa tun da shugabancin Najeriya, shugaban Najeriya ba ta shugaban da ya zo ya ba ilimi tallafi irin Jonathan ba. Babu. Domin shi da ya zo ya ce to a arewa kusan ko ina Najeriya akwai ainihin jami'o'i na federal government. A mafi yawancin jami'o'i babu su. Babu a Kebbi, babu a Zamfara, babu a Katsina, babu a Jigawa, babu a Taraba, babu a Lokoja, ma'ana kenan ina kenan?
Kogi.
Kogi, babu a Nasarawa kaza kaza. Ice ba dai ba ne ce ko ina akwai jami'o'i na federal government, amma jihohin nan babu su. 12 na arewa nan, ice a je a yi su. Ka gani ko? Domin shi yake magana equity. Sannan ya zo ce to akan magana almajirai arewa kaza kaza kaza, me ya kamata a yi a tallafa musu? Ya zo ya gina Tsangaya school, ya gina su ko ina arewa. A Jigawa ya gina su, aka kammala ana biyan su aka yi. To me za ka duniya ka ba da gudunmuwa in banda ilimi? In da ake an samu ilimi, ai kuma ya tabbata. So in ma me ilimi kaza kaza, akalla jan kishi na ai babu irinsa. Sannan mutum ne mai mu'amala za ka yi magana da shi, zai ji magana. Saboda haka ina ganin in ya dawo abin zai fi sauƙi sauƙi. Amma in ba a so a sauka lafiya.
To,
Jonathan, ka ji, look, Jonathan shi ce ba, shi kama ɗana. Akan zai je asibiti a Egypt. Da shi da matarsa da nane da 'yar. Za a je a lokacin aka haife ta da abin na kwakwalwarta. Aka je Egypt zuwan farko, zuwa na biyu, na uku, saboda kawai ni ina ba so na, ya kama ɗana. Wai an kawai kuɗin dala 50,000. Bayan kuma bisa ƙa'ida shine kowane inci a Najeriya ya fi dala 10,000. Su su biyar dala 50,000, amma ta ai tana hannunsa. Saboda aka kama shi. Ni ɓarawo ne ni. So idan kan magana Jonathan ne bai da abin nan, in dai akan magana mutum mutum ne, ya ci mutunci, ya wulaƙanta ni. Amma shine ko me yi min a matsayin Sule Lamido, in ana magana ƙasa, to na yadda in sha azaba dan ƙasar. Saboda ka Wannan abu sai sarki ta a saka shi domin zai yafi. In ba ku so ku sauka lafiya.
To a ɗaya ɓangaren siyasar ana ganin kamar baka taɓa raba ƙafa a siyasa ba, amma yanzu ana ganin kamar kana neman tafiya ADC, ADC, PDP, PDP. Me yake faruwa?
Ilimin ka ne ƙarami. Ilimin ka ne ƙarami. A nan Kano, lokacin na chairman na SDP a nan Kano, a yi rigimar siyasa tsakanin Kurdawa da mu 'yan SDP. Har suna rigimar taɓo da santsi. Mun je primary sau uku muna cin zaɓe. Mu 'yan santsi ana hana mu. So idan akwai zalunci, rashin adalci, ne maka binne ni. Saboda haka gona da ya shege gara barinsa. Aka zo ana gobe za a zaɓe, ba zaɓe Kabir Gaya ba? Eh? Sai SDP ne? Ka san wannan ko sani ba? So da rigimar siyasa in ta koma ta yi zafi, ta koma cin mutunci, ta koma wulaƙanci, to ɗaukan matakai domin maganin abin babu laifi. Saboda wancan lokacin nan muna yan SDP, aka zo aka wulaƙanta mu kamar da ake mana yanzu a PDP da Soki da Tinubu, ana kama karya akan kaza kaza, sai an karya mu, muka ce fine, ai da mulki ne ko mai barinsa, domin shi ne haifar shegin nan gara barinsa. Aka zo aka san takara da Magaji Abdullahi da Kabiru Gaya. Muka ce mai barin cikin Magaji a sa Kabiru Gaya ne, saboda daga nan a farkin farko. So ka yanzu ma shi ne in dai wace zai je ya ce sai an samu Tinubu, to gara ya barin komai da komai. Ina na PDP.
Kenan kana PDP amma baka damu ba a ce baku dawo mulki ba.
Wata misali shine ai idan an ce ba za a ai shi muna so da amma an ce bai ta ba, an kawo ke duk abin da zai kotu a hana mu taro, a rufe mana office, ai kaza kaza kaza. Dan me da asar na da mulki ko mu koma kuma APC ko dan zabi ko fine, kuma za mu rama ko dai a bar mu mai abin da kan ka'ida kan doka mu zo mu san takarar mu, ko kuma an ce a dole sai an sarrafa mu amulke mu kuma yaya ne su ne cikin shekarar barinsa.
To, batun zamanka a PDP kuma zaka iya baiwa kenan jam'iyyar ADC gudunmawa.
Na ga cewa a ƙasar nan a yanzu shine akwai mulkin nan na APC, mulkin annoba. Saɓanin yadda kai da muka sani a da, ana gwada kawunan mutane, ana kuma tsakanin kudu da arewa, ana kuma tsakanin addini da addini da addini, ana amfani da kuɗi marasa na mai hankali akan matsayin sata don biyan buƙata. Saboda haka komar APC mulki a Najeriya shine ƙarshen haɗari. PDP za ta ci zaɓe, amma gan shi ne Tinubu ya zo ya kawo ya shuka cikin mu. Muke ɗan PDP ne, amma ice mai ice da un gaba da zaba. Me ce? Me ce?
Ne zai.
Tinubu ko? So auto me suka ce? So a cikin PDP a yanzu a zo a ce a gari a cikin jami'ar da ta mulki shekara 16 mai shugabannin ƙasa guda huɗu wacce yi kaza kaza a wajen ce mu zama shine a kawo ilimin na sautin abokin mai aiki.
To amma me yasa kamar Wike shi kadai? Wike shi kadai ya gagari duka gaggagagga har da irin ku a cikin jam'iyyar.
Bai isa ba, ai bai isa ba. Amma magana shine waye a bayansa? Tinubu da APC. Isn't it? In shi ba shi ɗaya isa? Ai bai isa ba. Hainin da yake a yanzu. Wai sunan sabi ko keme minista ko? Ba mukamin nan. Zai wani hayaniyar? Wai bai wani mukamin. Ba Tinubu ba? Hayaniyar da yake wa yake ba Tinubu ba. Saboda haka Wike yana magana ne domin ya da mukami da goyon bayan na Tinubu, yana minista, ga dukiya, ga iko, ga kuma 'yan sanda kaza kaza, ya kai wannan kara ya yi kaza kaza, har ma a zuwa gari zuwa ya rufe sakatare PDP, dan PDP ya rufe sakatare PDP da 'yan sanda. Za mu je meeting ya hana meeting. Goyon bayan wa? Tinubu. Saboda haka ibar PDP nan kore shi komai zai, amma kuma su kore shi, amma Tinubu ya ce ba za a kore shi ba. Tinubu yana mu ko tana sun hana mu. Saboda haka mu je zuwa shine a rai a cikin akwai yadda kai mutane suka bi da Magaji, mu je zuwa.
To a duk da a ɓangaren siyasar yanzu gashi jam'iyyar PDP ta ce ta ba da mulki a takarar shugaban ƙasa ya fito daga kudancin Najeriya.
Yes.
Eh, kana goyon bayan hakan ko kuma ba yawunka a ciki?
No. Kaji ko? Wannan matsayi na kudu da arewa ya wanzu ne lokacin da aka kafa PDP. A wancan lokacin nan shugabanni da muka taru akwai Alex Ekwueme, akwai Adamu Ciroma, Akwai Abubakar Rimi, akwai Solomon Lar, akwai Iyorchia Ayu, akwai Bola Ige, akwai abin nan Sanata Ela da ni da Jerry Gana. Ka gani ko? Mu tara muka fi PDP nan. A lokacin muka ci fahim an zo yanzu za a koma ainihin mulkin farar hula. Shin me ya faru a jiya? Shi ne a jiya an yi zaɓe na June 12, an ci zaɓe, an hana. Ana bin abu abin nan fasar cewa an hana domin yana bai rabe shi za a hana shi. To a yanzu za a je mulkin farar hula shine a yi sadakarwa a bari cewa mulkin koma ne koma ƙasar kudu kai ƙasar Yarbawa domin ya zama kamar abin da za a shafe su akan laifin da ake musu. To sai lokacin abin ya kuma kudu da arewa. Saboda haka tunda shine a yanzu ba har yanzu ba zo matsayin da cewa za Najeriya a ce magana a kalli mutum akan matsayin ƙwarewa da iyawa da sanin haƙƙi da sanin shugabanci, ba zo na matsayin ba yanzu ana magana kudu da arewa. To a je a yi.
Akwai waɗanda suke kishin kishin har ana kafa ƙananan ƙananan ƙungiyoyi, ko da kyama akwai wasu manyan ƙungiyoyin da suke ganin cewa za ka yi takara a shekarar 2027.
To, ina ka san labarin?
To, shi sana ce maka akwai labarai.
Eh?
Waɗansu na nan ƙarƙashin ƙasa, waɗansu sun fara fitowa.
Wallahi ban sani ba.
To amma za ka yi takara?
Ya dalili shine za ku yarda kuma da ba kun ce mu tsufa ba kun faɗa ba, kun ce ba ku san mu, kun ce an yi jiya mun yi, shekarun jiya mun yi, yau muna so ko kun gaji ba ku san mu. To saboda haka ka ce kai da matsayin matan Najeriya an yi takara sai, amma kun ce ba ku san mu, ba ku faɗa ba, kun ce ba ku san tsoho, ni ko tsoho ne, kun ce ba ku so na.
Shikenan kai ka haƙura kenan.
Shine Kun kai dai yi.
masu ƙungiyoyi? To ai ka san mu a matsayin mu na 'yan jarida yanzu an sa mana wani shinge.
A'a, no, ba ka ji ko? Babu shinge, tunda an ce ma ko da bakin gwamnati zai yi siyasa. Wato an yi doka ko? An ji kotu ko? Ko da bakin gwamnati ko kuma kawai zai yi siyasa, kai maka yi siyasa. Saboda haka ku matasan Najeriya kun ce ba ku tsofi. Kun faɗa ko? Kun ce lokacin ku ne yanzu. Ku faɗa ba?
Amma ya kake ganin tafiyar matasa?
Ba ku faɗa ba.
Ya kake ganin tafiyar matasa?
A wannan kuma ai kuma ku je ai ku je ku rubuta ina rana. Ku je ku rubuta.
Rubuta za a yi kenan.
To shine a cikin kun ce shine a gidan ka tashi ka ce wa babanka ya tsufa gare ka sai kai gado. Ba shi ne magana ba? Ka ce a gidan ku dan gata ana da riƙe ka ana da ranka a matsayin karamci kaza kaza. Ka zo an zai kan ce kai uban ka fa ya tsufa gara kai ka huta lafiya ka samu kai gaje shi. To fa an kashe shi ai za ka rubuta kenan ko? So ku je ku yi ba iyayen ku je ku yi Allah ba da sa'a.
A ƙarshe mu dubi Najeriya, mu ajiye siyasa a gefe, musamman kuma arewacin Najeriya, wace shawara za ka bai waɗanda suke kan kujera da kuma waɗanda suke yin zaɓe?
Shi ne su yi shugabanci akan adalci, sannan su bi shi akan doka da oda. Shi kenan.
Masu zaɓe kuma fa?
Masu zaɓe su san cewa hakki ne suke so ɗaura wani don ya kare rayuwarsu da dukiyarsu. So sai daidai. Kai mai zaɓe ka san me yake so a wajen shugaba, shi ne kare ka da mutuncinka da addininka, dukiyarka da rayuwarka, shi yake nema ko? So kai gwamnati kai gwamnati za zaɓa ka ce fine, ni kuma in kun zaɓe ni na yi alkawari cewa zan kare mutuncinku, zan yi adalci, zan bi doka da oda. Ba mu da ba.
To madalla.